Turƙashi, 'yan kame a Saudi sun yi wa Mai Wushirya ɗaukar amarya. Lubna Michika ta yi kace-kace da Sheikh Yusuf. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Idris Mai Wushirya fa a halin yanzu wata motar 'yan sanda masu kame sun yi awon gaba da abubuwansa a ƙasar Saudiyya. Wani faifan bidiyo dai shine ya karaɗe shafukan sada zumunta a halin yanzu, inda aka ga Idris Mai Wushirya ya shiga halin ha'ulaya a ƙasar Saudiyya, inda yake bidiyo yana barkwanci yana nuna babu matsala, amma kuma kowa ya san cewa akwai matsala. Ita dai wannan matsalar shine a halin yanzu Mai Wushirya dai ya tafi yawo ne, inda ya antaya zuwa cakwalkwalin cakwalkwali a cikin ƙasar Saudiyya, inda ya je shi gurin da aka hana 'yan Hausawa su dinga zuwa suna yin indomi da ƙoyi. To Mai Wushirya fa ya je kafa agun, wanda daga nan ne fa aka zo aka masa ɗaukan amarya daga shi har kayan nasa. Hassan da ya samu ya kuɓuta ya gudu. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gani idan ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
To ya ta duk kwakwan asara za su ya ma za a ce an kwashe musu kaya. To ya ta ɓangaren shinkafar tawa? Indomi ake dafa musu ka ɗauke gaske. Ke kira kukan nan da ko
Allah ya shirya Mai Wushirya na. Shi a nan ma ya mana halin.
A dafa wa kiran tun nan, a dafa oshi.
A nan ma ya mana halin. Me yasa baka je ba?
Ani ya fita ani. In dai kai ba da kiki ba ne ba. Wallahi kuma ga ma a bugala. To ya ta bugalan ne? To ya ta lemukan ne? Ku ɗiɗɗibi da abin da kuke so wallahi.
Irin shege ne shi an
I, wai an saba. Kai wanke wanke kake a gidan Laraba, mun ji komai. Gora ne ake ta wuce da shi da sigari. Oh, ba sa wucewa. A'a.
A wai ruwa da wannan abu?
Kuma ka ga wani sabon iskanci. Shi isa fa ka tawo da waɗanda ba su saba abu ba, lamari duk ba su saba ba ka. Kai, wannan ruwan da ka ɗauka ina zaka kai shi? Azumi fa ake. Ka ga goriya ya ɗau lemo. Organic? Original kai. To wacce ta ce ku ba ta hanya. Kun san me ce ta riga? Kada Allah ba can dan.
Kam sa kam jib jib hina sa kam.
Me ce kam din?
Lokaci.
Duk abin da aka siye shi da niyyar sauri ka tsane baya yin expire. A ci shi har ƙarfe 6. Wannan hadisin ka ne. Wallahi.
Mu je wallahi wallahi saura mu.
Wallahi ko a jikina. Mu tafi. Mu bidal nawa?
Bakwai ga wani nan ma.
To, mu tafi. Ni ban taɓa yi haka ba. Duk na fa biya. Sai da na gama biyan za ku zo ku ce "Ah, la, la, kun ji kun ina ta ɗawainiya da 'yan wahala. Ni nake ba su abinci su ci. Wallahi wannan kada Allah matsa can. Ga su da kaga wannan har yayi kiba. Oh, Najeriya bala'i ce. Kaga Abdul Gai ma yayi komada. Shi isa na ce kar a sake a turo su ba a hannuna ba a garin nan.
Ni kuma fa.
Dama Abdul Gai tun kan in iso sai da na tabbatar da yayi landin, na turo shi a gurin hannun da ba zai sha wuya ba. Sannan ga kuma mashkur, ga wannan. Ana ta rayuwa a hajji. Wallahi ba zai ban baku abincin da ku ci kuma in baku ruwa, ƙarya ne, ban taɓa yi a haka ba. Ga motar babanmu, ga motar direban babanmu. Kai muna ba mai isa, oh, kowa dai da zamaninsa. Mutane suna ta gore-gore. Duk sun gama cin zamanin su, kaga kuma Ubangiji sai aiko da su dan gaya. Shi isa shi ɗakin Allah fa na kowa ne in dai kana da ilimi.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Lubna Sale Michika ta yi kaca-kaca da Sheikh Yusuf, wanda malamin dai da ya yi magana akan ma'aurata. Lubna Sale dai ta yi kaca-kaca da wannan malami ne, inda ta bayyana wa duniya cewa abin da malamai suke yi ba sa kyautawa. Kullum abu ya faru goyon bayan maza suke bi, ba sa bin goyon bayan mata. Wanda shi dai wannan malami kowa ya duba abin da ya faɗa baya jin daɗi gane da malamin ya nuna ƙarara baya goyon bayan matar da ta kawo ƙara gurinsa kan cewa mijinta baya sauƙi haƙƙin aure da Allah ya ɗaura masa a kanta. Wanda hakan ne fa ya jawo wani maganganu da malamin ya yi, wanda za mu kawo muku faifan bidiyon ku gane wa idonku. Wanda wannan maganganu da malamin ya yi shine ya fusata mata suka fara maganganu daban-daban.
To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gani idan ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Malam, mijina ne yake ƙaurace min. Idan kaga ya saurare ni, to rabo ne ya karato. Muna cikin haka sai ya kama neman aure. To yanzu bikin bayan sallah ake yin shi yau. Sai na ce mashi, me yasa yake ƙaurace min? Sai ya ce yau da kullun ce. Sai na ce, amma ba ka ganin kana ɗaukan alhaki na? Sai ya ce min ba wani alhaki. To malam, ka bani shawara, ya zan yi? Gashi ina da yara guda biyar, ba na so in bar su saboda tarbiyyar su. Na gode, a sharuwa lafiya. To ke shi kenan, daga magana kawai sai ki fara magana barin yara kawai dan kin mai da auren wani kala. Kawai daga wannan abin shi kenan sai fara barin yara. Kuma ni cikin wannan tambayan ma ina tuhumar ki. Akalla tuhumar da nake maki ta kai guda huɗu. Tuhuma ta farko da nake maki, duk can baki tashi korafin yana ƙaurace maki ba sai da zai ƙara aure. Ɗaya kenan. Tuhuma ta ta biyu da nake maki shine, idan yana ƙaurace maki, in miji yana ƙaurace ma mata, shi mijin bai zama abin zargi ba har sai in matar tana neman mijin kuma ya kiya. Kun gane? Shi bai zuwa kuma ita tana nema ya kuma kiya, to wannan shine abin zargi. Duk wanda ce mijinta bai neman ta, to sai mu ce ke ki neme shi. Har yanzu bai zama mai laifi ba. Bai neman ki, mun yadda. To kin neme shi bai yi ba? In kin ce ito, shine nan ne laifi yake. So haka nan kin gwada neman sa ya ce ba zai yi ba. Wannan shine tuhuma ta biyu da nake maki. Tuhuma ta uku da ya ce yau da gobe ce. Wannan wani yare ne wanda duk wanda ya shekara 10, 15 da mata ɗaya ya san wannan illa, ya san wannan sharri. Ina fata an fahimci wannan. Ko za ku kara mana ilimi? Duk wanda ya shekara 15, ya shekara 10, 15, 20 da mace guda ɗaya, ya san wannan illa, ya san wannan yaren na abin da ake nufi yau da gobe. Ina fata an fahimci wannan. To da ya ce yau da gobe, ba ki tunanin kamar cewa yau da goben da yake nufi kila kun shekara, tunda 'ya'yanku biyar, 'ya'yanku biyar, karanci a ce ana samun interval of 2 years. Karanci a ce yanzu auren ku kuna shekara 10 da aure, kuma ke kaɗai yake aure. Ya zanna da ke, ya tashi da ke, ya ganki, ya ƙara ganin ki, ya kwantar, har irin kun haɗe, kun yamuce, kun cakuɗe, kun zama kamar ƴan uwan juna, kamar ma kun zama wa da ƙanwa. Har ma irin duk wani ma ɗan me ake cewa, wani ɗan abu abu haka na auratayya, da wani ɗan nishaɗi da shauƙi, da wani ɗan raha da za a yi da kakaci, da wani ɗan arashi, duk da gishiri ya hita daga kan kaza, duk gishiri ya hita daga kan kaza. Ba kowa rimi sai ƙaura, ƙauran ma ya ƙaura. Kila ita abin da yake nufi kenan. Saboda Allah ta'ala ya mashi liɗifi, yanzu zai sabunta. Bawan Allah yana ta kirmar kafaɗa, yana ta jin daɗi, yana ta wage bakinsa, yana jin daɗi. Kuma yanzu zaki bujiro da wani abu ki ce wai yana ƙaurace miki, can miki sai ya rasa ki ba. Tuhuma ta biyar, ya za a yi a ce mijin da yake ƙaurace matarsa kuma aka hida biyar? Wannan shine abin da nake tuhuma a kansa, ce mijin da ke ƙaurace matarsa kuma aka yi ɗan ɗa har guda biyar. Wannan ko alkali ne zai wannan hukuncin akwai. To wannan tuhumomin guda huɗu su nake maki. Su da wannan korafe korafe ne da dai kawai irin kishi ne, kila zai ƙara aure. Abin da nake baki shawara shine ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki ƙyale shi. Ita dai sabuwar amarya in za a yi ta dole a yi murna. Sabon keke ma ana murna, bare sabon ɗan mutum? Ba zai yiwu ba. Mutum yana da mutum ya mallaki kai sabuwar waya ma, kana tashi ka tashi ka sa caji, an ce kaka kunna sai ta cika. Kana tashi kaga yan NEPA sun ɗauke, ka yi coki, ka koma ka kwanta, ka ƙara diba ta, ka goge, ka ƙara aje ta daidai wuri mai kyau. Sabuwar waya ma kana murna, kana ɗoki, kana jin daɗi, kana rawa haɓa, kana kyarmar kafaɗa, gwiwoyinka suna dukan goma goma saboda jin daɗi. Ballantana a ce zaka mallaki ɗan mutum. Ki wa Allah ki ƙyale shi ya ji daɗi, dan girman Allah ki rabu da shi ya ji daɗi, saboda Ubangiji ta'ala ya mashi luɗufi, Allah ta'ala ya sa ya gane gaskiya gaskiya ce, kuma Allah ta'ala ya bashi ikon binta. Nawa nawa ne daga cikin maza ga sunan shekara 10, 12, 13, 15 da mata ɗaya, an yi wa'azi, an yi huɗuba, an yi wa'azi, an yi wa'azi, har an haƙura an ba su ga Allah, an haƙura an yadda cewa da mata ɗaya za su mutu. Shi Allah ta'ala ya taimake shi ya gane gaskiya kuma yana amfani da gaskiya, kuma yanzu ki zo ki hana shi. So wannan gaskiya, wannan tambayoyin ƙorafe ƙorafe ne. Ki ja baya, ki bashi haƙuri, ki zura masarauta Allah ido, ki yi addu'a, ki mai da al'amuran ki zuwa ga Allah.
Na ma rasa me zan ce saboda haushi ya riga da ya cinye ni. Wa'annan mazan fa ba sa kallon ku as full human beings. Ku mata ba? Suna kallon ku as objects for their amusement. Object, sex object. Amfanin ku kenan. Yanzu wannan mutumin domin bai da kunya, bai ji kunyan mahaifiyarsa ma mace ce wanda ta haife shi. Kenan ubanka, ubanka da ya haife ka haka yi uwarka. Ko?
Da uwarka ta haife ka da sauran 'yan uwanka, sai ya riga ya ga cewa ta riga ta zama me kaza babu gishiri a jikinta, wato amfaninta ya tashi. So basically, kun ga irin wa'annan su suke ziga maza suke abin da suke yin nan. Ai generation ɗin na fa sai gyaran Allah. Mu fa ba za mu iya gyara ba, sai dai mu gyara na ƴaƴanmu. Mu za mu tashi yanzu mu yaƙa saboda na ƴaƴanmu, amma kun ga wa'annan su riga da sun yi nisa. Wai ki ƙyale sai ya ji daɗin sa, wato ita kenan yanzu ba ta da amfani a wurinsa, ita ba hanyar jin daɗin sa ba ne ba, so baya jin daɗin ta, dole ta ƙyale shi kawai ya je ya ji daɗin sa, samo wata da zai iya kawo. Ita ma kenan bayan shekara 10 aikinta ya tashi ita ma. So on to the next person. Abin da nake so in gaya muku ba, mazan nan, wai waya gaya muku mu ma ba ma gajiya da mazan ne? Aka ce muku mata ma ba sa gajiya da maza ne? Wato mu ko mun gaji da maza, mu zanna a haka, right? Ku in kuka gaji da mu, ku ƙaro wata. Yeah, it's allowed publicly. Gashi ne ke faɗa, babu kunya ba tsoron Allah. Haka Allah ya ce. Dan zaka ƙara aure ka zanna kana wai kai malami, malamin banza, don wannan ba malami ba ne, almajiri. Wai ka zanna wai a masallaci wai kana wa'azi, mace ta kawo kukanta, ka ba ta shawara yadda ya kamata, ka sa wani, ka faɗa mata wani magana da zai sanyata mata zuciya, instead kana blaming ɗinta. Clearly ta ce maka mijinta yana ƙaurace mata. It means ta neme shi yaƙi. Me take nufi da yana ƙaurace mata? Har ma tana iya ta buɗe baki ta tambaye shi, ta ce masa, "Me yasa kake ƙaurace mini?" It means kenan in ma tana neman shi yana ƙinta, yana ƙaurace mata, baya taɓa ta. But kai dismissing wannan, sai ka nuna in shi bai neme ta ba, me yasa ba ta neme shi ba? Ta ce maka bata neme shi ba ne? Me ma'anan yana ƙaurace mata da take nufi? Wallahi mata, this is exactly how these men feel about you as a woman. Yeah, har ma yana kwatanta wai in an yi sabon keke, in an yi sabon waya. Ba fa sa ganin ku fa as mutane. Wannan issue da kuke gani kamar wai mace ce ta yi riga da ta yi kwante ko ta wannan, no, it is actually shi namijin ne. Shi namijin ne ya riga da ya kwante, baya iya mata komai. So shi kuma a tunaninsa ita ne, in ya samo wata zai iya, sai ya je ya kawo wata, the same thing. Ai abunku ne yake tashi aiki in ba ku sani ba. Shi yasa kuke kauracewa, kuna hangan wata a waje, ku kun ɗauka wai wanda za ku kawo a wajen nan ita ne za ta tada muku abunku. Ba ku san cewa kun tashi aiki ne ba. Sai kun je kun kawo ta, sai ku kalla. Shi yasa, me yasa kuke gani namiji da zarar ya ƙara aure baya iya tsayawa, ya dinga yi, ya dinga yi kenan? Because shi gani yake kaman ha'a, wannan da ya kawo ma in ta kwana 2 sai ga cewa kaman ta zama wani iri, babu kai ne. The problem is actually from you, it's not her. Mace the more tana girma, tana aging, tana daɗa kamewa, tana daɗa zamewa, tana daɗa sha'awanta ma yake daɗa yawa. In ba ku sani ba, ku sani yau. Take daɗa jin wani yarinta da ƙuruciya. Yes, ku kun ɗauka wai ba ma gajiya da mazan ne mu? Aka ce muku maganan banza kawai dai. Mu muna da amana ne mata, ku kuma baku da amana. Kuna da ku 'yan cin amana ne, ku azzalumai ne, shi yasa. Amma mu muna da amana ne, mu muna da riƙe alƙawari. Mun iya riƙe alƙawari, mun iya riƙe commitment. When we commit to mutum, mun yi committing to mutum kenan. Da wuya muke cutan mutum when it comes to romantic relationship. Ba ma cuta, da wuya muke yi. Kawai ku perverts ne, idon ku baya zama wuri ɗaya, kuna nan kaman dabbobi, kuna nan kaman karnuka. Kowace mace kuka gani kuna so. Sannan kuma in abun ku ya daina aiki, sai ku riƙa kallo kamar matan da kuke tare da ita ne, ita ne ta tashi aiki, bayan kuma ku ne kuka tashi aiki. Sai ku ɗauka matan ne, sai ku ga kuna ta bin mata, ku ta bin mata, sai kun gaji kuke gane cewa ai ba mata ba ne, ku ne, abun ku ne. Lokacin kuma da za ku gane, ku riga da kun tsofe. So shi yasa kallon maza har su kai wani shekaru sun tsufa, amma san mata da bin mata da iskanci kala kala is because su sun kasa yadda da cewa abin su ya tashi aiki tun ba yau ba. Da zarar an yi da wannan, sai a kwana 2 abin su ya daina yi, sai su kalla kamar matan ne ta tashi aiki, bayan su ne, abun ku ne tashi aiki. Ai mu mata ba ku san komai ma akan mu ba ne. I don't think kun ma san me mace, ba ku san komai ba, kallon ku kawai muke yi. Ka tashi ka zo ka zanna, ubanka dai haka yau, uwarka haka, ka tashi ka gani. Don babu wannan a cikin addini. Wannan maganganun da ka zanna kake yi, ba addinin da ya faɗi wannan akan mace. Yes, babu. Ku kawai son zuciya da iskancin ku da ya muku yawa da ƙarƙashin ku duk datti, shi yasa kuke wai har da wani wannan ta kawo maka ƙara.
Ta gaya maka cewa baya kusantanta, baya neman ta. Ta ce maka yana ƙaurace mata. A cikin ana wannan ya tashi ya ce zai yi aure. Shi sa ta kalla kamar ai wannan cin amana ne da cin mutuncin ta yayi. Ya za a yi shi yana ƙaurace mata kuma yanzu har zai yi magana aure? Ai ba wai cewa ta yi sanda ya tashi neman aure kafin ta fara maganan yana ƙauracewa ba. Ce maka ta yi yana ƙaurace mata, ana cikin haka yayi maganan aure. Amma yayi dismissing, kun ga ai yayi dismissing, ya ƙi acknowledging pain din matan nan, ya ƙi acknowledging ainihin message ɗin da take tura masa, da take gaya masa. Instead idonsa a rufe kawai, shi ya ji namiji dan uwansa yana so yayi the same abu. Na gaya muku sun san kansu. Ya tashi kawai yana bin bayansa. Yanzu kai adalci? Kai baka ji kunya ba ma da kai wannan maganan? Ai kunya ma kuru-kuru gashi na idonka. Azzaluman banza, azzaluman wofi. Wallahi mata, let me tell you, ku tashi ku bokare. Kun ga irin wannan wa'azin da suke yi, sun riga da sun mai da ku ba su ɗauke ku a komai ba. Don haka ku za ku tashi ku mai da kanku mutum. Ku za ku tashi ku nema ma kanku respect da girma. Yan banza, azzalumai, mugaye. Yanzu ba da ba ne kai, bari jin gaya maka, yanzu ba da ba ne da za ku zanna ku riƙe mic wai kuna wa'azi ku tsammani za mu saurare ku. Wallahi tallahi, duk namijin da ya tashi yana ƙaurace miki, bai biya miki buƙata yadda ya kamata bai tashi ya buɗe baki ya ce wai zai yi aure, wallahi karki yadda da abin da wannan makirin malamin yake faɗa. Munafiki. Karki yadda sam, ba abin da ya same ki. Su daina gaya muku cewa wai kuna kwante, ba kwa kwante. Let me tell you, women, you need to know this: ba wani kwante da kuke yi. The more kuna haifuwa, the more kuna daɗa gyaruwa ma, kuna daɗa yin kyau. Sai kin gama haifuwa ma kike sanin cewa ke mace ce. A lokacin ne ma kike sanin menene mace. Yes, a lokacin kike sanin menene mace, menene ya mace. Ai wannan lokacin da kike haifuwa, kike renon yara, ai duk baki san ma ke mace ba ne sai kin gama haifuwa. Ni na gaya muku wannan, shekaru na 40. Last yaro na da na haifa, shekaran shi 15. Yes, shekaran yaro na last, shekaransa 15. Yan banza, maƙaryata, mugaye. Tafi daga nan wurin. Wa zai saki? Kun tsamma za saki sauraron ku ne? Kun tsammani za mu saki sauraron ku ne? Kai, ko mata ma da ba su san worth ɗinsu ba, ba za su yarda da wannan ba. Mazan nan sun mai da ku worthless. Mazan nan sun mai da mata worthless. Ba ku da wani amfani a wurin su sai wannan bukatan su idan ya biya. Kuna gani dai na faɗa, idan aka ɗanyi wani shekaru da ke ma kin tashi aiki, suke cewa. No, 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 ku kuke tashi aiki. Ƙarya suke muku, wai sai su ce wai namiji wai ko shekarunsa nawa zai iya auren yar. Ƙaryan banza ne, ƙaryan banza suke muku. Wallahi tallahi, da zaran kin kai shekara 30, lokacin ma kike daɗa jin wani yarinta da ƙuruciya da wani sha'awa ma daban ma yake taso miki. Yes, idan ba ku sani ba, yau ku sani. Insecurities in mazan nan shine suke projecting akan mu. Azzaluman maza, wallahi wa'annan azzaluman mazan, kun ji kunya, kun ji kunya, kun shiga uku, perverts. Mun gane, mun gane gaskiya. Ƙarya ne kuke zane kuke mar, ƙaryan banza ne. Ido ya buɗe yanzu, ƙwaƙwalwa ya buɗe, muna karatu, mun san me muke yi, mun san duk wani abin da kuke ƙaryan banza ne. Ku gaya mini, in ba jaki azzalumi da ƙiƙi mugu wanda shi ya san cewa yana da uwa mace ce ta haife shi, yana da mata kuma wata ina da 'ya'ya mata da ƙanne mata da 'yan uwa mata, ya zanna yana faɗan abu, yana belittling mata haka? In ba azzalumi, shege, mugu, makiri ba, babu wanda dabba, illiterate, jaki wanda bai san me yake yi ba. Wallahi ƙarya kake yi, ƙarya kake ka ce mace idan ta haifi ɗaya ɗaya biyu zuwa ko an shekara 10 da ita kuma, ƙarya kake ka ce ta yi kwante. Wallahi ƙarya, sai dai namiji ne yake kwante. Ƙarya suke muku, suna so ku kalli kanku as nothing, suna maida suna sa muku wani abu a cikin kai, ko kuma sai ku ɗauka haka kuke. Wallahi ba haka ba ne, ƙarya suke yi, ƙarya suke yi. Ba addini ba ne ce wannan abin, ƙarya suke, son zuciyarsu ne da ƙarerayinsu da son milkan mata yan banza, saboda a ba su hanya su yi iskancin da suka ga daman yi. To mun gane, mun gane abun, kuma ba za mu yadda ba, mun bokare. Dala matsanan wurin, wani bakin ka wurin.